الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Yasin, aya ta 55. Amma kafin na ji sallama, wa alaikumussalam. 52. Ka faɗi. 52 fa. Ma wa'ada Rahman wa sadaqa al-mursalun. Na'am, sai me kuma? Wala tahsab anna dhikra ar-rahman fi hadha al-mawdi' limujarrad al-khabari an wa'dihi dhalika al-yawm al-azim. Mana sunan ba ya zo ne ina nuna alƙawari ba, alƙawalin mai rahama. A'a, a ran nan za a ga rahama. Za a ga aikin mai rahama. A ran nan ne za a ga rahama, za a ga aikin mai rahama, za a ga alƙawalin mai rahama. Ba suna ne haka ya zo sunan tsura ba ma'anan sunan ba, da sunan da ma'anan sunan suka zo a haɗe. To.
Su wajen hisabin nan da za a ga aljanu da mutane.
Da aljanu da mutane.
Su aljanun nan suna da gidaje su ma aljanun?
Na aljanna ko me? Eh, za su ma an ce za su ƙarshen dai maganan dogon shatale-tale da aka ƙare abin da ake amsa fatawa da shi, aljanu za su shiga aljanna. Su ma tun da aljanun nan tare da su muke ibada. Su suna sallah, suna abin karatun nan da ake ba abu mamaki ne ba, suna nan suna ji. Illa Allah ya fifita ɗan adam akan aljanu, ba manzo a cikinsu. Amma duk sun bi wani annabin da ya gabata. Wancan ma sun bi cikin suratu Qul uhiya ilayya, suratul jinni. Kaga ai ta yi cikakken bayani. Wannan ya nuna waɗanda suka mukallafai za su je aljanna, za su je za a yi musu hisabi, akwai wanda za a tarkata a kai wuta saboda sun saba. Za mu gansu har gobe kiyama ba. To aka ga mala'ika balle aljin? Ba ma maganan mala'ika ba, Allah ma za a gan shi. Za a ga Allah ran.
Sai dai ba gani na ihada ba, amma za a ga Allah, za a yi magana da shi baki da baki. Aljanna mala'ikun nan su ne za su zama masu kamo mutum, za su taso mutum a gaba, wanda suka zauna da shi a duniya da wanda aka yi menene, za a gamsu gobe kiyama. Mala akwai aiki ran nan, akwai aiki. Ba inda tashin hankalin ka in ka je kotu ka ga yadda ake tuso mutane a gaba. Ce oh, ya za ka za a tusa mutum gaba kai shi gaban Allah? Eh, sai dai Allah ka fitar da mu, Allah ka taimake mu mai tanadi. To aya an karanta inna ashabal jannati al yawma, sai ce yau yan aljanna a yau wanda suka samu cancanta shiga aljanna fi shuguli, suna cikin harkar gabansu. Fakihuna, suna masu jin daɗin marmarin abubuwan da suke marmarinsa. Ana cikin annashuwa, ana cikin shagala. To Allah ka samu ciki, ka taimake mu mu yi aiki, mu sadaukar da rayuwanmu, mu sadaukar da dukiyanmu, mu taimakawa wannan addini, mu taimaki kanmu. Hum wa azwajuhum, su da matansu, fi zilalin ala al-ara'iki, suna cikin inuwoyi, irin wasu inuwoyi ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Ala al-ara'iki, suna kan gadaje ko kujeri, muttaki'ina, suna muttaki'una, suna kashishin gide, zaman kwanciyar hankali. Amma ba irin kwanciyar duniya ko ka kashin gida kana tsoron kada wani kadangare ya faɗo ma. Komai zai iya aukuwa. Gida ne an gina shi siminti da wane ne da AC, sai ka ga tsakanin wannan kurtun AC wani bawan Allah ya leƙo yana kallon ka. Yau shi maciji ko sai ya leƙo ya kalle ka. To ka san za ka yi aiki. Ta ina za ka shigo min nan wurin? Sai a baka da labari. To can aljanna babu ba za ka kwanta kwanciyar nutsuwa ba ta da hankali. Amma tashin hankali na nan gidan duniya, gidan neman aljanna. Lahum fiha fakiha, suna da wasu nau'i na kayan marmari na kira ce. Walahum ma yadda'u, kuma suna da duk abin da suke buƙata. Duk abin da ka ji kana so a ranka, an ka ce subhanaka Allahumma, shine dawa. In wurin ka kalla wurin bai maka ba, shirin wurin bai maka ba, ka ce subhanaka Allahumma kifta da bismillah, sai dai ka ganka kana tsinci cikin wani wuri. Yanzu sai me? Abinci kake so, kallo kake so, a'a wane ne kake buƙata, shi ma dai subhanaka Allahumma. In ka ce alhamdulillah, komai ya kare, an mayar da shi zero. Yanzu kuma sai abin da ka nema. Jama'a, wurin nan zai yi tsada. Wurin nan zai yi tsada. Ka kwatanta ka ga mai neman mulkin kadadan nan ta Najeriya, ka ga yadda yake shiga hauka, ya sa a kashe, ya yi ƙarya, malam, ya aikata wannan dukka saboda dai kadadan nan ta tabbatar masa a hannun shi. Kuma ba za ta ɗore ba, je ka zauna kwana 4 ne, in 4 ta ƙare dole ka fita. To amma wancan na dindindin shi, yaushe za mu ɓata kanmu lokaci a wannan duniya? Yaushe za mu ɗauki rayuwa wata tsiya? Mecece rayuwa? Ko yau duniyar ta tsaya, mu dai Allah ya ba mu aljanna. Akan yardan Allah ne? Eh, to ta yi abin da za ta mu dai Allah ka yarda da mu. Shi ne kawai muke nema. Kuma Alƙur'ani gaskiya ne. Walahum ma yadda'u salamun qaulan, haka aminci, haka za ka yi sallama ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sallama ce daga ko ina ka je, lafiya lafiya, aminci aminci aminci, shi ne kawai taken wurin. Ai kaga ko yan siyasa ba za ka je wani ina suna kirari da wani, wannan ya ce amana, wannan ya ce menene, wannan ya ce wane ne, ko wane ne, wani daga yatsa da wani daga biyu, wani daga gungumen hannunsa, wani daga menene, ina ta maimaita wai kalmar, kai ma ka maimaita.
Ba zan maimaita ba. Salam ku? Akwai salam, kai salam ya daɗe ku? To, amma dai bar maganan yanan ya ishe ka. To, mala lahira ne salamun. Wannan ƙaulan wani magana ne min rabbir rahim. Ya zama ma in muka shiga aljanna za mu ji wannan magana. Sai haka Allah zai bullo ya mana sallama. Wannan sai ko nemo littattafan fiqh da suka yi magana akan aljanna, inda suka warware inda bayanin yake dan tafsiri ne, sai dai a ɗan taɓa kaɗan a yi muku ishara ko koma wuri kaza ko koma wuri kaza. To wayannan su ne ayoyi ga yadda malamin ya fassara. Aya ta 55 har zuwa 56. Lamma zakara ta'ala anna kulla ahadin la yujza illa ma amilahu. Wannan ya gabata. Lokacin da Allah ya faɗa mana cewar dukkan kowa ba a saka masa sai abin da ya aikata. Sai abin da ya aikata shi. Ai ko sai ka ce kai alhamdulillah. Allah adali ne. Ba a nanawa wani laifin wani. Ba a nanawa uba laifin ɗa, ba a nanawa ɗa laifin uba. Ba a nanawa malami laifin ɗalibi, ba a nanawa ɗalibi laifin malaminsa. Sai dai in tare suka shi ya sa shi. Wai maganan a rufe ido da gangan a haɗa aikan mai uwa da wabi, wannan wani abu ne sai ku yi a duniya, amma za a je lahira. Za a warware. Illa ma amilahu. To Allah mun gode. Allah adali ne. Zakara jaza alfariqaini, sai ya kawo sakayyan waɗannan jama'an guda biyu. Fa bada'a bi jaza'i ahlil jannati, sai ya faro da sakayyan yan aljanna. Wa akhbara annahum fi dhalika al-yawm, yan aljanna a wannan wani ranar alkiyama kenan, kaga an tsallako dukkan tsallake tsallake nan da za a yi, aljanna ce ake magana a kai. Fi shugulin fakihu, ai fi shugulin mufakkahin, suna cikin shagali na marmari lin nafsi muliddun, fi muliddin kenan za a ce laha, mai daɗaɗa mata rai. Ha yasa aka ce mata ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at min kulli ma tahawahu an-nufusu, daga duk abun da ka san rayuka na da sha'awa. Wa taladduhul uyun, ganin idon duna kan ji daɗin abun ɗin, idon duna na jin daɗin ganin, don akwai wani in an nuna wani abu bai san ganin shi. Wa yatamannahu almutamannuna, masu buri suna burinsa. Yau yanzu in an jima buɗe baki za a yi, da kana nan za ka yi mamakin kowa abin da zai ci, kowa da abin da i ba shi sha'awa ya sayo shi ina jira shi zai ci. Mun yi dai ittifaqi a dibino saboda buɗewa ne, saboda sunna ne. Isa kowa ka gan shi na da dibino, kowa ka ba shi dibino ina so. Amma fa in an gama cin abin dibino nan aka yi shiru, kowa da inda zai nufa. Wani yana nan yana jiƙa garinsa kawai ya sha. In ka ce masa ga kunun tsamiya ga wani, ya ce a sha lafiya. Shi ma ya ce maka ga gari, bismillah, ce sha garinka. Ni ne zan sha ma gari yanzu? Haka dinga mamaki, dan me zaka bani gari? To sai dai in ka saba da zama da jama'a iri iri ba za ka yi mamaki ba. Wa min dhalika iftidadul azara. Ai daga cikin jin daɗi ran nan ainihin wasa da ‘yan mata, tun da ‘yan matan aljanna lokacin waɗanda ba a taɓa tarawa da su ba, a ran da za a tara da su, kuma ba tare da suna shan wahala ba, ga sunan tare da lam yatmishum insu qablahum wala jan. Aljamilati masu kyau. An sanan nan ana magana kyawun su, abun ana cewa ana sumbanta. To yawun yar aljanna da za ta tsafta shi ta yi kaki ta tofa a ruwan duniyan nan da ya zama ruwan daɗi. Ruwan kawai.
To kaga wannan ai sai kuma wanda ya sumbanta ne zai ba da labari. Shi yasa aka ce ku daina ma tunani, sai dai a ce maka misali. Tunda saurayi da budurwa kan kowa ya sa akwai alaƙa mai ƙarfi. To amma fa na can daban ne. Kama qala hum wa azwajuhum min al-hur al-ain. Eh, masu fararen idonduna manya, atlati kada jama'ana husnal wujuhi. Wanda sun tattaro kyawun fiska. Kada a ɗauka ainihin matan aljanna da matan duniya da za su je aljanna. Su wa'inci ana ji mata kan ce ana maganar matan aljanna, kullum ana maganar matan aljanna, mu meye labarin mu? Karanta alwar ai ar-ruhu ko ar-ruhu na Ibn al-Qayyim yana cewa an sha'ana hunna in sha'a. Su mun sake musu halitta, mun musu irin wata halitta ta daban. Kasan ai ko gida aka ce maka an rushe an mayar da shi na zamani, ya fi wanda aka gina shi da zamananci tun farko. A ce maka datan nan gida ne, wannan mutum ne ya tara yan kangwaye ya buge su, aka yi lebur ɗin wurin, ko wasu sukan ce a kwashe ƙasar ma, aka yi lebur ɗin wurin aka sake mayar da shi aka gidan zamani a wurin, ya fi kyau da sauran gidan da aka kawai aka auna aka yi wani ne. Tunda an san yanayin ƙasan, burmawa take, wanne irin yanayi take da shi, an mata tanadi matanado mato. To haka kasan ya mata duniyan da suka je aljanna akwai bambanci tsakaninsu da horul ain. To an fi karkata ana bayanin horul ain din. So ba haka haka ne bayanin da aka yi na horul ain, amma matan aljan matan duniya da suka tsaya aka yi qiyamul laili da su, ba abun mamaki ba ne ba a yi itikafi da su. Za a ga wani lokaci wata tana kuka har ta yanke jiki ta faɗi sai an kwashe ta. An kwashe ta, ta kamata sabbai suka da su aka tafi, haka ake tafiya. Wacce kun take babu ruwan ta, to ya rage naki. Tarawihi ba farilla ba ne ba, gaskiya ne. Sunna ne mustahabi. In ka tsaya kai kana da lada, in ba za ka yi ba to bai kamata ka zagi wanda yake yi ba. Ka bata shi ka ce ba lada, ai ba kai kake ba da ladan ba. Allah ke ba da ladan. Ba mu san yayin da ka zama annabi ba har ka je ka jiyo a wurin Allah cewar tarawihi ba lada ko tahajjudi ba lada. Magana ka ne, sai mu bar ma kayanka. Za mu yi tarawihi, za mu yi tahajjudi, in mun ga dama ma dama ta samu mu yi tazarci. Daga bayan shan ruwan ne kawai in aka ɗora an ɗora, sai dai a ɗan yi shiru a yi istiraha a koma ruwa. Wata rana kamar yadda kuke gani mun ce kullum sai an sauka, an kai martaban yanzu ana sauka biyu ana so. To kaga to wata rana wannan magana za ta zarce, za a zarce. Kuma kai ka sa kanka. In aka ce ka zo itikafi, ka zo itikafi, ya ce khalas. Yanzu za a yi tarawihi zuwa 11, a ɗan ji a ɗan ci abinci na minti 10 ko minti 20 a ɗora, ba za a aje ba sai an kira sallah kuma za a yi sahur. Sannan sahur ɗin ma kamar irin sahur ɗin Muwatta Malik. Ai shi shaf shaf. Ana maza maza fa, a sauran ta kusa fa, kada fa, kada fa, ɗan kunu na kawo min ɗan kunu na. Mai yar fura in baka dama wata ba, wata rana kana gama damawa a ce as-salatu ta baci. To kaga to shaf shaf, amma lokaci bai zo ba, ko ɗaura da niyya waɗannan yaran za su aikata mana insha Allah. Da na ina jin ina fidda rai, amma yanzu na ina sa rai. Ina sa rai. Ganin yara da gajiya sun tsinke. Ba ji ba gani mutum da kokora ne sai riƙe shi. Maganan ya manta gaga in maganan da ake cewa an samu masu tilawan takobi za a iya samu. Bayan yaro nan jiya na ƙarshe wanda ya ɗauka ɗin nan yana iya ajiye ta ga bindiga, in na tsaya ka harbe ni. In dai na tsaya ka harbe ni, na maimaita ma kalma ɗaya harbe ni. In kuma baka harbe ni wani in na gama zan harbe ka. Ya ɗebo kawai fa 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 fa, yaron nan zai yi tuntuɓe, yaron nan zai yi tuntuɓe malam, sai dai share minti 30 bai tuntuɓe ba. Yawa ya gari ya jika masallacin. Allah malam masallacin jika yi.
Mai kuka akan Qur'ani, mai kuka akan yaron. Tunda rikici ayi duk wanda ke cikin masallacin na ya kwalla. Banda wanda ya kasa control ɗin kansa ya kama ihu. Ta ai za ka yi fata ce wannan ɗanka. Wannan kawai ka tafi lahira ka bar wannan ka ji ka kila Allah zai ban aljanna ko saboda wancan yaro. Sai dai amma kai yaro ka gyara aikin ka, ka yi karatu yanzu, to ka koma aiki yanzu ka karantar da karatu. Kada ka lalace ka koma duniya, kakka yadda baban ka ya buɗa ma shago, shagon me. Kada a ce ga ofa, za ka je ce ofan gidan wa? Bi ofan ka. Na riga ka karɓi ofa daga ofishin manzon Allah. Nan baka ofa. Ta haɗa Ƙur'ani kana masa irin wannan tasarrufi, ka je ka kashe iliminka a duniya. Ga masu buƙata. Ana bukatan ka mayar da ire-iren ka kaga a duniya nawa za ka fitar. Kan ma ka da baka ɗaɗa kanka daga wani abu kake nema da addinin dai sai an yi shi. To saboda haka, to wannan ana magana aiki wa'annan tanadi ne na neman wannan aljanna. Za ka so ma sai kai ma kana da ɗan da in ya ɗauko Ƙur'ani sai an riƙe shi. Ga aka gama razana shi bai razana ba. Aka aje shi can gefe, aka biyo da shi ta tsakiyar tsofaffi. Baka zo ga wani, kai ne za ka yi karatun Ƙur'ani? Ce to, maza ka ɓata mana wurin. Sannan muka tura shi gaba. Yau ce ko kalauna bai yi ba. Ya miƙe dinga sakin karatun shi. To, saura a yabe ka ka lalace. To, dan ba mishi jarri dan ba wuce kenan. A yanzu in ka je wannan daɗa haukacewa za ka yi. Ta Hausan ku yanzu irin manya-manyan Hausan ku za a dinga yi na yara. Ka daɗa, wannan manya za ce ka daɗa zabura, ka daɗa dagewa. To, a'a, mai muke yi haukace a kai. Ba ƙananan manyan kalmomi za a dinga an taiwa. Min al-hur al-ain allati qad jama'na husnal wujuhi wal abdani wa husnal akhlaqi. Ita mata aljanna, eh, ta sani, ba ta san a'a ba. Ai kuwa da kaza, kai kuwa kaza kaza ce gaskiya ne, haka yake. Haka yake. Da me matan duniya ke yaudarar matasa, musamman manyan ma'aikata, abin da ke burge shi sa, in ya kwaɓa, ya kwaɓa sa, in ya yi tari ce su tofo shi nasa. In ba ka mai da hankali ba sai ka zama san. Ba asalin wancan san da ake magana. Ta roƙe ka. Ai ka san haka Abdullahi dan Umar shi ma an masa ka. Ta baromi ya taro ta dinga masa ashe cutar shi ta royi. To mata aljanna ba ta san komai ba sai dai ranka ya daɗe. Sai dai ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe ba ta ɗauka daidai kuke ba, daidai kuke ba. Allah ya fifita tsakanin Adamu da Hawwa. Haka ya fifita tsakanin zuriyarsu. Zuriyan ya fifita maza akan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wannan walau karihal kafiru. Wai don arna ya ce bai yadda ba. Duk abin da mace za ta yi, namiji zai yi, mace namiji zai yi, mace za ta yi, idan sai ce ƙarya kake. Ka faɗi ta wuce. Ba yadda da kai, kana da iko ka faɗi, mu ma muna da dama ce ƙarya kake. Akwai bambanci. Kai ne dai za ka bi, amma mu ba za mu zo ba. Wa husnul akhlaqi, suna da kyawawan halaye. Fi dhilalin ala al-ara'iki. Ay as-surar, wannan su ne ara'iki ne. Al-muzayyana, kujeru ne da an masa kwalliya bil libasil muzakhrafa. Sai dai a bashi haka, amma ba za a ce ga kalan ba, koraye ne, jajaye ne, an dai yi wa kujerun design. Alhassan, kyawatawa ne irin kyawatawar Allah. Muttaki'ina alaiha, suna kashishin gyaɗe a kansu, ittika'a dalan ala kamalin raha. Shingiɗo.
Duwa wanda yake nuna cikakken hutawa na jin daɗi, wa tumanina wal ladha. To wannan aya kenan, ayoyi kai guda biyu ne ko? 56 da ta zuwa hamsin da daga 55. To sai ta bakwai da biyar, 57. Lahum fiha fakiha, suna da kayayyakin marmari cikinta. Kathira min jami'i anwa'i thimari. Da in ana maganan aljanna zaka je magana nau'i ake faɗi kawai. Amma ba za ce maka ga irin su ba, ga irin su ba. Sai je daga gaba ɗayan ɓangarorin ‘ya'yan itatuwan da suke da daɗi. Min inabin, shi ma suna suka haɗa. Watini, saboda kana tambayan ɓaure, wa rumman, wa gairuha. Walahum ma yadda'una ay yatlubuna. Kamar da ce muku, abinda duk suke nema suna da shi. Fa mahama talabu wa tamannaw, duk yadda suka nema suka yi buri shikenan a adrakuhu. Aya ta 57 la 58. Walahum aidan salamun. Shi wannan salamun din zaman kansa yake. Ayat da tace salamun muƙami ne. Suna da sallama, suna da gaisuwa da za a yi musu. Hasilun lahum min rabbir rahim. Fa fi hadha kalamur rabbi. Anan za mu ga ashe Allah na magana. Saɓanin jamu kamar ga wari ja to bayan je wanda suka fi jamawa. Allah na magana. Saɓanin jamawa da ɓangaren asha'ira masu cewa kalamun nafsi ne. Al-qudrat wal iradatu wal ilmu wal hayatu wal ilmu wal hayatu wal kalamu. Sai su ce nafsi. A'a, kalamun Allah da haruffa ne. Gashi salamun daga gare shi. Haruffa ne. Ba za a ce bai magana da harafi, bai magana da wane ne, bai magana da wane ne. Mu dai Qur'ani ya nuna mana wa annal Qur'ana kalamullahi. Wannan littafi risala kalamullahi. Ya za mu ce ba kalamu ne ba? Kalamun nafsi ne. Wani abu ne a tare a cikin Allah wai, wani abu ne tare a cikin ran Allah. To ya za a gane? A'a, ana gane shi bil isharati wad dalala. Ce kalla. Shi ce Allah na magana. Gashi salamun hasilun lahum min rabbir rahim. Fa fi hadha kalamur rabbi ta'ala. A wannan ya nuna mana Allah na magana li ahli janna. Wa salamuhu alaihim. Gashi kuma zai gaishe su. Wa akkadahu bi qawlihi qawlan, magana ce fa wanda ka sani magana qawl. Wa idza sallama alaihim ar-rabbur rahim, in Ubangiji mai rahama ya musu sallama, hasalat lahumus salamatu atama, cikakken aminci ya ta gama tabbata gare su. Yanzu in an yi sallama fata ne, assalamu alaikum, shi Allah ya kuɓutar da ku. Allah ya kawai haka a sallar ya kalli dama ka ce assalamu alaikum, ka kallo hagu, in ka ga dama ka kalli gaban ka assalamu alaikum, akwai liman hagu assalamu alaikum inda mutum an ka ga dama kai guda biyu duk ɗaya ne, ba bambanci. Wannan ba zai raba mu ba, sallama ɗaya da sallama biyu ba ta raba mu, muna nan haɗe daram. Sau da kan haka hasalat lahumus salamatu, salama su aminci zai tabbata gare su cikakke. Ran da Allah yi mana sallama to ran nan amincin zai tabbata cikakken min jami'il wujuhi. Wa hasalat lahum tahiyya, kuma gaisuwa ta tabbata gare su da rayuwa allati la tahiyyata ala minha, babu wata gaisuwar da tafi ta girma. Ba maganan ina kwanan ku, ba maganan wane ne, a'a, assalamu alaikum ya shafe wa'annan duka. Ba laifi ba ka ce assalamu alaikum kana ce to an kwana lafiya, an tashi lafiya, wannan wani abu ne daban, amma babban assalamu alaikum ya baba.
Ala minha. Wala na'ima mithlaha, babu ni'ima irin yau a ce Allah ya yi muku sallama. Fama zannuka. Mai sauraro, wai me ya tsammanin ka bi tahiyyati malikil muluki? Gaisuwan sarkin sarakuna. Yau kuwa sarkin Najeriya ne zai ce sannunku, nan ne kinkinan kuna karatu sannunku, ya tsaya daga gefe shi kenan ya wuce. Za ka ji muna ba da labari, ai sarkin Najeriya ya zo zai wuto ya leƙa masallaci ya ce sannunku. To me ya tsammanin ka Allah ya zo da kansa? Jama'a, malikul muluk. Sau da kana malikul muluk, ar-rabbul azim, ar-ra'ufur rahim. Duka wannan siffofinsa ne. Sai a barka da siffofin. Li ahli dari karamatihi, ga 'yan gidan amincinsa wanda ya tana da gidan nasu. Alladhina ahalla alaihim ridwanahu, wanda ya saukan masu da yardarsa. Ya riga ya yarda da su. Nan kaga an gama tace zaman aljannan kun bayan an zo an zauna an ce kawo Allah ziyara. Allah ya ce to me kuke so a baku? Haƙƙi ne ga mutumin da ya zo ziyara a yi masa karanci. Sai Allah to me baka ba mu ba? A gama dogon magana ba magana zan kawo ba. A dai ƙare a ce to Allah zaɓa mana. Daga nan sai ce to ku je na yarda da ku. To babu abin da ya kai ridwanun minallahi akbar min aljanna. To yarda ta riga ta tabbata. Daga yau ba zai ƙara fushi da mu ba. Ba za mu sake saɓa masa ba. Khuludun kuma wala maut. Kai idan ba a yi da mutum da wannan ba ya tafi. Jama'a yanzu muna nan ba mu sani ba za a yi da mu ko ba za a yi da mu ba. Ga wannan zamiyar. Yanzu nan kana iya kayi maraice kana musuluncin ka kafin gari ya waye malam mutum ya bi wasu tashoshi ya halaka. Fala yaskhatu alaihim abadan. Falaula anna Allah ta'ala qaddara, in banda ba dan Allah ya kaddara Allah ya muta, dan aljanna ba zai mutu ba. Haba, ai da sallama Allah ta sa an yi ta mutuwa. Dadin ba? Daɗi zai sa ka zuciya ka ja zuciya gaba ɗaya ta wuce ta tsinke daga inda take makale, to babu tuwa a can. Amma wannan sallaman da za ka suranta ta a tsaya a baka abun a nitse, sannan kai tunani kila baka ciki. Ya za a yi ta tabbatar na nan? Lissafin mutum in ya kai 1000 ya da malmali. Aw tazulu qulubuhum, ko zuka tazula qulubuhum, ko zukata su sutale ana makiniha min al-farahi wal bahjati, na murna da walwala wasurur. Ai ya mata za ka yi Isa tsalle za ka yi. Aka ce ga sallama yau Allah da gajen sauti da sautin Allah da ji yanzu shine wannan Allah. Tsalle za ka yi ka fitar da gudu, faɗuwa za ka yi ƙasa, yaya za a yi, nutsuwa za ka yi, za ka samu wannan nutsuwan. Mako za a samu wannan nutsuwan ka kasa zama ka kasa tsaye. To sai dai in Allah ya saukar wa da mutum wata nutsuwa ta daban. Saboda haka nan la hasala zalika. Fanarju rabbana, mana fatan mahalicinmu Allah ya harrimana zalika na'im. Allah kanka hana mana wannan ne. Yadda ka azurta mu mu karanta a cikin jama'a haka, ya Allah illahirin mu duka Allah ka ba mu wannan wuri. Da sauran waɗanda ba su zo ba ma ba yan uwan mu dai ba su zo ba, su ma Allah ka ba su, wanda muna faɗi tashi da su. Wasu na nan mun tura su wani wuri, wasu na kaza, wasu ba lafiya, wasu ba ne, to duk gaba da Allah ka tara mu cikin wannan rana. Yadda ka azurta mu mu karanta wannan labari, ni na ga ai kun gane abin da aka ce. Kowa na son wannan matsayin ne. To ya Allah ka hana mana shi. Wa an yumatti'ana bin nazari ila wajhil karim. Ya daɗaɗa mana ainihin ya faranta ma na rai Da kallon fiskansa mai karanci. An Allah ya muta. Oh, to naku ba? An ya muta ko? A kai akwai la. Akwai la mai kyan bugun ƙarshe. Akwai la. Bugun ƙarshe irin namu. Duk mai irin kofi irin namu akwai Allah. Yawwa. Kasa shi. Allah ya muta. Za a iya kaddara shi ma ko da karantawa. An ya kai an ya muta ma dai ba zai daɗe ba. Kaddarawan ta yi nisa. Na'am.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Masha Allah. Aya ta 59. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Da an faɗi daɗin ciki to wuyan na kusa. Ku ware yau, ku koma gefe, an riga an ware su. Ya mujrimai, ya masu taurin kai. Alam a'hadu ilaikum, istifhamu inkari. Ba mun yi da ku ba? Kamar yana ce ne mun yi da ku. Ya bani Adama Allah ta'budu shaitan. Kada ku yi da'a da shaitan. Mai ruɗe ku? Duniya ko nafsu ko shaitan ko hawa, manyan yan fashin kenan. Hawa, duniya, nafsu, mugu. Wanne ne to ba mun yi da ku ba? Kada ku yi masa da'a, kada ku yi masa biyayya. Ya aka yau kuna gyara duniya sama da, ko kuma kun gyara duniya sama da yadda kuke gyara addini? A gabansu. Suna ji, kuma sun ji an ji tsire-tsire. Innahu lakum aduwwu. Shaiɗan ɗin nan maƙiyi ne gare ku. Ko da ban ce komai ba, bai kamata ku bi shaiɗan ba. Makiya kala-kala ne, akwai makiyinka kullum sai ya zo ya gaishe ka, ina ma haba-haba. To shi baya haba-haba mubinu. An ce ku yi sujada ku gaida Adam.
Gaba ɗaya aka yi sujada, sai ga shaiɗan a tsaye. Ya aka yi? Ya ce a'a, ana khairun minhu. Ba yadda za a yi wanda ka halitta da wuta yi sujada ga wanda ka halitta da tabo. Kaga me ba a fili ba? Wanda yi maka haka ba wai mu aka yi wa ba, an yi wa babanmu ai an mana. Ba yadda za a yi zuriya Adamu su bi shaiɗan. Ko da ba Ƙur'ani ba aiko ba, in dai mutum ya ji tarihi, kai ɗa ne ka haifu ga tarihin tsakaninku da yadda ya huru da mahaifinku, ce a'a, hai ko sai ka rama, ko kuma ba zai karɓi wannan matsayin ba. Ta ce muku ani ibuduni. Kaga tambaya ke ba haka aka yi ba, kaga dole za ce haka aka yi Allah, haka aka yi, ba mai musu. Wani budu wa ne buduni hadha siratun mustaqim. Bauta ta min ba shine kadai hanya mai kanta wanda duk ibotata wa wani Allah gama tabewa. Walaqad adalla minkum jibillan kathira. Shaidan ɗin nan ya batar da jibillan kathiran, jama'a da yawa daga cikin. Kada ka zo gobe kana nema na jibillan al'umma. Afalam takunu taqiluna, yoyi ko ba za ku bai kasance kun hankalta ba? Ga manzo ya karanta, ga Qur'ani tibyanun likulli shay. Bayan an aiko da mai karantawa ya karanta da shi, mai kake zato za a turo wa kowane mutum manzo ne zai karantar da kai? Hadhihi jahannam. Ka san ko Allah na magana. Duniya ma in ana magana zaka iske in an shirya wurin bayani ya kai bayani, za ka ga wannan gidan, zaka ga an nuno shi a hoto. Ga wannan gidan yadda na mai da shi, sai ka ga an nuno kujeru, an nuno bayi, an nuno wane ne, ni na gyara shi. To aka ce ga wannan jahannama an shirya ta saboda ku. Allati kuntum tu'aduna, wanda kuka kasance ana maku alƙawarinta, duk mai taurin kai. Kuma ga mu ga doka an karanta. Sai na jin lauyoyi sai sun fi mu fahimtar wannan. Ga doka, ga yadda aka yi, ga yadda ita, ko akwai sauran wani ɗan ƙaiƙai ƙaiƙai, ko akwai wanda yake gani ba a yi masa daidai ba a cikin ku? Malam babu. Islauha al-yau. Yau ko shige ta, udkhuluha bima kuntum takfuruna. Saboda abubuwan da kuka kasance kuna taurin kai. Ana yi muku magana kaman shiga ko za ku kai mutum aljanna. Ana muku magana kun ƙi jin magana, kowa ya bokare, bai ji bai gani, abin da ya ga dama shi zai. Saboda raina hankalin mutane ma har ƙungiya suka yi hurriya, human right. Kowa zai abin da ya ga dama. Yau uba bai isa ya sarrafa ya hukunta ɗan shi ba, miji ba dama ya sarrafa matarsa, wa ba ruwan shi da ƙani, a bar ‘ya'ya su ci karansu ba babbaka. Ai kuwa kun ci, ai ko kuna ci, kuna cin karnukan ba babbaka. Rayuwa ta duniya ma ta yi matsatsi tun da aka fitar da wannan ƙa'idar. Ba babba ba yaro. Ba a ganin cewa su wa'inda suka turo wacce ƙungiyar suna can haɗe wurin su can akwai babba akwai ƙarami. Mu ko an riga an yaka komai ya sutale daga nan yau. Kallo muke yi. Yan mai da mai da kasan dabbobin daji in ana son nan wurin ya fesa masa shelters. Mu ƙara gaba. Shikenan su yi abin da za su yi. Yan can inda muke zaune a dajin aka gano akwai wasu yan kwamotsai a ciki da suke buƙata wurin kawai sai in ma a shirya mu kori kanmu da kanmu. Wai ma za a kore mu kiri-kiri. Sau da haka nan ku shige ta yau bima kuntum takfuruna, saboda taurin kanku. Don ba wani abu ne kafirci ba, kin abun da Allah, kin addini, kin abun da addini ya zo da shi. Shikenan kowa an yi shiru, an yi jungun jungun. Kila suna jira ko za a ba da dama a yi magana.
Don kam ka san akwai masu magana tun da Qur'anin kabe ba wasu za su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Wallahi ba mu shirka ba Allah. Wallahi ba mu ba wata tana ba. Wallahi rabbina. Kamar yanzu misalin kaga ai za ka ga siffa kai ba to ƴaƴan mu yau suna da siffofin yan wuta sai dai Allah kiyaye. In ka ce me yasa baka je makaranta ba? Zai ce ba a aiki. Amma tambayan ai ta saba da amsa. Me yasa baka je makaranta ba? Ba a aiki. To cikin dokar da na baka in ba a aiki na ce ka aje makaranta. Cikin dokoki da na baka da na tsara ma a matsayina na ubanka ni. Na ce ma in ba a aiki ka je makaranta? A'a, to ai na gane bai da amfani zuwa. Dama ba ana zuwa ne ba don a samu karuwa. To ai ba a zuwa. Malaman ma sun daina zuwa, sun daina shiga aji. Kai da ɗanka ba kuke wannan rikici. Kuma wannan maganin a yanzu ko yanzu da take magana da za ka ce wane me yasa za ka yi kaza, ya ce a yanzu misali ce ya za a yi ka shigo nan da waya a rufe a buɗe har ta yi ƙara. Ce wallahi manta ne. Tambayan ka ne ka manta ne? Istifhamu inkari ne. Ya za a yi irin wannan wuri mai daraja ka manta da wayan ka buɗe? Mu wannan wurin yana da daraja gare mu, babu wani sama da shi. Shi ne rayuwarmu, shi ne komai namu, nan muke sa ran za mu samu gidan aljanna. To saboda kanan kaga kuwa a ce mana kare na wani wani kaga ai ba amsa ne wannan. A'a, wani sai ce masa a'a kashewa aka yi. To amma tun da ka san in an kashe wayan ka sai ta yi ƙara, sai ka fita waje sannan ka kaso ta. An ce in kashewa ne ƙaran ba laifi. Wani ya ce a'a a sata silent. Ta dinga pal pal sai ga kowa ya kura ma ido. Ƙarshen da wani yaro ce baba ana kiran ka a waya. Ko sallah ake yi. Ko ta dinga di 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 ta to me ya raba su da kiran? Idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka. Shine littafin da iyayenmu suka koya mana tun muna ƙanana, suka ce ba za ku wuce nan ba sai kun iya wannan. To me amfani? Kana nufin in mun iya wannan akwai wani karatun da yake shi? Ana nufin ne nan gaba idan muka je jami'a muka yi karatu mun wuce wannan, mun fi ƙarfin wannan, yanzu dole kawai za mu zauna muna karatu muna kaza muna kaza. Alfu kalla. So daga nan wannan ainihin abin nan don haka kila dai irin maganganun nan da da duk wanda ya san irin ka'idan magana ana jira a bawa al'umma dama su yi magana. Tunda an yi jungun jungun maza da mata tsirara da kafirai da wa'annan duka an yi jungun jungun, duk da magana ana wacce hata zuwa ga kafirai tunda ba gama kiyama ba ga mummunai nan da kallo. Za a jira me za a ce, me Allah zai ce, to yanzu a ba mu dama tunda dai akwai dama a maganan da yi. Sai ce to amma al yawma nakhtimu ala afwahihim. Yau za mu toshe baki. Bakuna daga yau sun gama magana. Daga a wannan lokacin sai a shafe kawai. Baki ba magana. Gaɓaɓuwa ba su saba da ƙarya ba, dama harshen nan shine alaƙa kai. Ana iya ware darasi akai in muka koma maganan darasin harshen zai cinye mana karatu. Sai a bashi haka dai harshe, ka san annabi yake da yake gaya wa wani sahabi shawara ya ce kuffa alaika hada. Ka tsare wannan daga gare ka. Sannan yi magana da yi magana ba nan wurin nake son tafiya ba, mu tsaya nan kusa kusa. Shi ne wanda ya saba ɗan surutu ba wanda ba za ka ba shi amsa ba. Ka kai magana da ba kana faɗin da ta faɗi 10. To lokacin Allah sai ce to naktimu ala afwahihi. Ka san ko yana faɗa an gama. Bakinka zai koma kaman gwiwarka. Wa tukallimuna aidi. Jama'a malam, jama'a akwai aiki. Ka taɓa ɗaukar kayan wani? To hannun zai ce ni na ɗauki handset. Ka san mai handset ɗin ko baka san shi waje na taɓa ɗaukan handset. Na ɗebi takalmi a masallaci.
Za ka iya tuna masallatan, masallacin Tudun Wada, masallacin gari kaza, a ko a Yola ne ko a Makka ne, ka je ka ɗiba, na ɗauki kaza. Hannun nan zai lissafta abin da ka taɓa ɗauka. Ka san ko za a ji kunya. A yanzu ɗin nan a ce za a rufe bakin kowa, kowa hannunsa yi maganan inda ya taɓa taɓawa. Ka taɓa taɓa matan da ba taka ba, to hannun zai faɗi. Hannun na taɓa wace ka santa ko an a kafira ce, an a musulma ce dai, ka taɓa, na taɓa taɓa mace kaza, na yi kaza da na shafa, na yi waye, na yi waye. Jama'a, muna tafiya fa da shaidunmu. Ba wai maganan wannan ya fi kyamara da ake ta me CYA CYA. To ku gama ku kusan sunan kayan ku. To ba matsala ba ce wannan. Ita kanta ma ana bitin ɗinta yanzu. To ya za ka yi bitin ɗin hannunka? Kana bitin ɗin kayan jama'a don kai kaza, to kai bitin ɗin hannunka gobe kiyama ka yi magana a gaban Allah ya faɗa maka yadda kake so. Ta ina? Wai tukuna kai, kuna ma gane ko abin da ke faɗi? Shine abin da mamaki ne, mu da muka gane wannan, wai a ce a cikin mu a samu ɓarawo a musulmi? Kai. A samu mai neman mata a musulmi, da gaske kai mabiyin Annabi Muhammadu ne? Amma kuma kai zina. Hannun nan da ya ɗauki giya mutum ya kai bakinsa, shi zai magana. Na miƙawa masa kurɓin sau kaza, moɗa kaza, kwalba kaza, ga nau'in kwalban. Saboda haka nan wannan hannuwa za su yi magana. Tun da hannu yi magana, ‘yan uwansa ma za su yi magana. Farji zai yi magana. Duk abin da muka yi teburin nan gobe kiyama zai ɗorar da shi. Ai shi musulmi bai da bukatan a turo masa wani ɗan sanda. Shi yana da ‘yan sandan da za su hana masa aikata laifi. Ta ce, a kai wurin nan cike yake da SS, DSS, wacce tsiya mene ce, ya kuna walar da kanku ne. Maganan Allah muke, ku zo kaji ku taya mu ma a yaɗa abu wannan magana ku ɗorar da ita. Duk ciki gaskiya ake faɗi. Ko ƙarya ta fito to su kusan baki ne. Ko jahilci ya janyo a yi ta. To wannan yana iya shigowa. Amma kana abin da kake faɗi ba ka nadama a kansa. Wannan magana da muke muna son mu je gaban Allah da ita. An ta da ma filin ya ce gaskiya ne Allah, ni na yi kaza, na karanta kaza, na yi kaza saboda hujja na ka ce a isar, ka ce a menene, in tattaro dalilan da nake da dalilai kuma za a ritsa kuma ya kawo ku. Ko ya tattala amsar da zai ga Allah. Kafa za ta yi shaida. Saboda nan tukallimuna nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibu. Kafafuwa za su yi shaida da abin da ainihin suke aikatawa. Duk iya inda ka taka a duniya. Mun shekara, mun shiga uku masu shekara 60, yan 70, yan 80, mun bone. Duk wani zirga-zirga da muka yi kafafuwan nan namu suna mana shaida. Gidan arziki ka je ko gidan tsiya. Na arzikin ma ka manta balle na tsiya. Duk ana nan an tarkata, za a zo a kawo mu gaban su a tantance, a yi mana bincike, a rubuta, a ajiye, a ce kuna da magana akan wannan. Allah da dalili. Shin an ma ƙarya a rubutun da kai aka yi? Shin akwai mene na za mu wannan shiga cikin bayanin tashin alƙiyama? To amma dai a gurguje. Sabin da mutane na suka rubuta, kana mala'iku suka rubuta, akwai cutarka da aka yi. Mun ce Allah, ai da inda so yi bayani ce to yanzu an rufe bakinka. Hannu yi shaida, kafafuwa su yi shaida, wane ne shaida? Ƙasa tuhaddisu akhbara. Shi wurin kansa zai ba da labarin, wato zamani duk inda aka ce a gaban a zamani sai ga ina nuna maka shari'ar Allah.
Mutum zai zo wuri ya ɗauki hoton bayi, ya ɗauki hoton gida, ya ɗauki hoton mai, ya ɗauki hoton mai. Shekarar da zai tafi zai ce to na tadda wurin nan ga yadda na gan shi. Yanzu ga yadda na dawo da shi. Yana nuna shi, yana nuna, ina bayani, yana lacca, ana nunawa, ana nunawa, ana nunawa, ana nunawa, a ƙarshe ga irin aikin da ya yi. To yaya Allah mai abu? To saboda haka nan mutum ya dawo yana cewa lima shahidtum alaina? A ƙarshe to ba da amsa an taqana Allahu allazi antaka kullu shay. Maganan nan da ake a kanka ake yi, a kaina ake, a kanmu ake gaba da har na gida wanda ba su zo ba, ko ka ji maganan ko kakka ji maganan, za a yi ma wannan shari'a. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Walau nasha'u, Allah ya ce da mun ga dama, la tamasna ala a'yunihim. Da mun shafe idonsu. Fastabaqus sirata, su yi rigirgen zuwa siratin tsallakewa, fa anna yubsir. Wato alqur'ani yana ba da labari ne, yanke labarin aka yi a tsakiya. Lokacin da aka zo da jahannama ta yi jiri, ta yi jiri, malam, mutane suna zubewa a ƙasa. Ta riƙu, mala'iku ta riƙu, aka ta sake diri, ta sake diri, a ƙarshe dai ta huce, ta sako ƙugiyoyi, ta kwashe wanda za su kasa. Daga nan ta narke, ta mirkiɗe, ta kewaye gidan filin hisabi. Ba inda za ka fita daga filin hisabi na hidi ta jahannama. Wayyo Allah. Wanda wannan ke jira wai shine ake iya ainihin abin a ce kaza da wala. Gaba ɗaya ta kewaye wurin hisabi. Ta ko ana ka kalla ita ce gaba da baya, dama da hagu. Magan da ba inda za ka bi ka tsallake. Sai Allah ke ce to yanzu da za mu shafe idon ku, za a sa gada ɗaya ne ta wucewa, ba ido, ya za ka tsallake? Jahannaman nan girman ta la tasawwur, ba surantuwa. Illa ya kace kai amfani da wasu abubuwa cewa za a ɗauki ranar nan a jefa ta a ciki, za a ɗauko ta nan a tsumbula ta ciki. To ka san ku babba ce. Suna cewa a lissafin binciken farko cewa ranar nan ta fi duniyan nan sau 60. Ko? Mun karanta malul abin nan. Ta nunka ta 60. Sai an gutsura ranar nan sau 60 za ta ba da ƙwallon duniya ɗaya. To gobe kiyama za a wurga ranar a jahannam. Wata ya fi duniyan nan sau takwas. Wata yanzu zai duniya, zai irin duniyan nan takwas. To shi ma ka za ɗauke shi a tsulluma shi. Masu bautata masa to gashi can a cikin wuta. To a ce za ka bi ta ka tsallake? In ba don Allah ne ya ce za a je a tsallake, ya ce wurin nan bai ma tsallakuwa, mutum ya da rai kawai. Za a shimfiɗa gada baya tak. Yace to yanzu da za mu ga dama sai mu shafe ido. In an shafe idon, ta ina za ku bi ku tsallake wannan uwa duniya? Wato yadda muke karatun lahira ya yi karatu. Wallahi malam, da ba ma yadda za a yi mu ji tsoron wani mahalukin ba Allah ba. Ɗaya ne fa a duniya, wahalar duniya ta ƙarshe mutuwa. Ita kenan, babu na biyu. To ko za a je a tadda nunkin ba nunkin, farkon ƙaramar azaba kenan a lahira. Ita ce bismillahi a lahira. Mutuwa. To saboda haka nan, to da ma za mu ga dama sai mu shafe idan. To saboda haka nan in muka sha ido, wasu taho su rugo wajen siraɗi, ga siraɗi ya shimfiɗa, fa an yi musu. Maganganu siraɗi an ce siriri ne, an ce wani ne, ala ayyati hali. Yau ko 2 by 2 aka sa akan rami ka zo ka tsallake, malam, rikici ya ganka. Mu dai masu wannan shekaru yanzu ba zai tsallako ba. Dama kawai kwanda ka nemi ramin ka faɗa. Lokacin da aka zuba bim bim ɗin nan, haka bim ɗin aka zuba, malam, yara guje guje suke a kai. Daga wannan yaro ya biyo wancan yaro, wannan ya biyo wannan yaro, sai da ɗauko abun duka. A gawa zai fara, ina mai hajijiya. Su ku guje guje suke kawai abun su akai. Wannan ya bi ta waje, wannan ya ruga da gudu, in wance biyo zai ritsa shi, tare min shi, tare min shi, a kulla iyaka. Saboda tinƙaho babu hajijiya tare da su. Amma yanzu ni ne yanzu haka ajiye wannan. Sai dai in zauna nawa yanzu zauna in dinga jan gindi a kai.
To da jan gindi da insha Allah tsallake. To amma can fa uwa duniya ne. Sannan kuma a can ana cewa tana da wajen tozo bakwai. Kai mu bar maganar jahannama, ba ita muke ba, a yi ta a wani wurin. To dai da za a rufe ido, ta ina za a biya tsallake? Wannan walau na sha'u, da za mu ga dama, lamasakhnahum ala makanatihim. Ai da mun shafe ruma a wurin kawai su narke. Wa mastata'u mudiyan, ba za su iya wucewa ba, wala yarji'u, ba kuma dawowa. To yanzu ga ayoyi, ba dan ba zan je to yanzu ai yau sai a haƙura da shan ruwa. Kada ku ga cewar ina da bako, wannan bako na ya fi Musa ba da wahala. Saboda haka nan sai mu yi haƙuri a haka, zan bi ku bashi gobe mu zo mu yi abun nan. Malam ba bako ba ne ba, ya wuce a ce masa bako. Ba na ma ya kawo mana, kuma nan ba ma wanda ba bako ne ba, wurin zuwansa ne. Ko yaushe tunda in ya zuba sai na tara ku na ce wane ya zo ya min kaza, wane ya zo ya kaza, ba sai na ce ba. Amma dai yau tunda ya zo ya sarari da daman ku ba ku san shi ba. An san shi da baki tunda muna yawan abun nan ɗinsa. Bismillah, ko dai ɗan sannan ku ka ce mana dai kai mana du'a'i. Bismillah, ana so a ga. Kai haƙuri. Amma ba daidai ba. Da sun kakkashe. Sun kakkashe su. Kafin abu. Kafin na to.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. Bayan karanta Qur'ani, mutum ya saurari malamin shi.
Kusan ma za mu roƙe shi ko za ka yi da matsala wannan suna so.
To.
Ga Haruna, je ka maƙalar, je ka maƙalar.
Na tambaya bayan Qur'ani ya yi magana, malamin ka kuma ya yi magana.
Wane ne? Na shi.
Me mutum zai ce in dai ana zaune lafiya da kuma natsuwa wajen karatu? Saboda haka iyaka yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tsare mana malaminmu, ya ƙara mashi lafiya. Kuma yanda na zo bara, bana wannan makaranta sai ci gaba take yi. Kullum ko yau ma sai da na ce mishi in na shigo nan kullum sai in ina jin kewar yanda muke zaune gidan malam da muna ƙanana ana karatu. To yawanci sai na zo nan sannan nake cire wannan kewar. Kuma wataƙila yau ma wannan kewar ita ce na sake bibiyarta, kuma alhamdulillahi sai dai ci gaba. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara albarka cikin wannan makaranta. Kuma daga zamana nan na ga wasu ɗalibai da yawa waɗanda yake daga can suke zuwa daga gidan malam, na gan su a nan duka. Dama muna tambayan su kowa ina kake karatu, wasu suna cewa kullum nan suke zuwa. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa albarka, ya ƙara muna ƙarfin gwiwa bisa ga bin sunna. A Sai dai dama da na samu yanzu, akwai wasu abubuwa na zamani da fitintunu da suke bijiro muna, wanda yake in ka samu wani haske da za ka iya yi ma malaminka tambaya, ko kuma ka ƙara haske, ko ka buɗe wani abu wanda yake zai bijiro ya taimaki al'umma, to wannan dama ce zan shigo da shi. Zan shigo da shi, wanda ya fahimce shi a matsayin karatu, in na yi daidai to ya riƙe shi haka. In kuma ban yi daidai ba, to mu riƙe shi a matsayin tambaya. Yanzu karatun da muka yi, Malam ya muna karatun Suratu Yasin, da kuma yana tambaya ma me yasa musulmi zai buƙaci ɗan sanda ya kare shi, ko ya buƙaci ɗan sanda ya raka shi, ko ya tuhume shi, domin tuhumar duka ranar lahira gaɓoɓi ne ke magana. Kuma ko nan duniya, ran da Allah ya maka kamun kazan kuku, za ka ga in dai Allah ya kama ka da abu a nan duniya, to kowa ma zai gani ƙiri-ƙiri, ba ka iya kubcewa. Duk lokacin da ka ga ka yi wani laifi amma ba a kama ka ba, to wata rahama ce ta Allah da ta ɓoye ka don ka ƙara gaba, ka yi nadama, sannan ka mai da alheri a inda ka yi kuskure. To ni abin da ke bani tsoro shine Adam alaihi salam itace ne ɗaya ya ci, kuma ina tsammani sau ɗaya ne ya ci, amma hukuncin da aka yi mashi, a ce sai an saukar da shi duniya, shi da Hawwa'u, sai an yi wata rayuwa, kuma sai an samu sakaratul maut, sannan a koma. To mu yanzu irin wannan laifi shine fa muke yi a nan. Amma kuma hukuncinmu ba za mu sauka wani wuri ba, a nan ne muka samu wannan rahama, a ƙyale mu, mu samu yafiya a nan, mu samu yin nadama, sannan kuma har mu koma kuma mu bi wannan hanya da Adam ya bi, ya je ya samu aljanna. Wato ina nuna muna da rahama ƙwarai fiye da so inda za mu kullum zai koma matsayin Adam, a ce ko da kana hawa 10 ne, sai an saukar da kai ka koma ƙarƙashin ƙasa ko hawa na ɗaya, sannan ka sake hawa sama. Ai kusan shekarun naka sun so lokaci malamai sun ce da kayi istighfari Allah ya yafe maka, da kayi kaza, amma wannan yafewan ba mu gani ba sai ranar lahira. Saboda haka anya ana yafe mana kuwa, koko ayyukan alherin da muke yi sai mun yi su kafin mu kankare wannan zunubi? Domin ko ciwo mutum ya yi, sai ka ga sai ya yi, in ya je asibiti wataƙila sai ya yi watanni kafin ya warke, sai ka ji kuma ana cewa Allah ya sa kafara ne. So anya kuwa akwai mutum ya yi laifi kawai ya ce astaghfirullah, ka yi so 100 ko ka yi sau 1000, kawai in ka tashi kawai ka kakkaɓe rigar ka ce an yafe ma. Allahu a'lam, malamai sun fi mu sani, kuma za su yi ta ba mu abin nan, za su yi ta ba mu fatan alheri. Amma abun tsoro ne mu yi ta yin laifi, sannan mu yi tsammani kawai ranar Juma'a ka saba babbar rigar ka, ka ce an yafe maka, kawai ka kalli gaba. Bayan Ƙur'ani ya ce, "Innamal hasanatu yuzhibna sayyi'at." In ka bari Wannan laifin ka yi nadama, to bai isa, sai ka yi ta taho da alherai akasin wancan laifin. To su guda nawa? In muka duba jarabawa da Adam da annabawa suka samu, wato sai ka yi ta yi har ƙarshen rayuwarka, domin da ka dawo da aikin alheri kuma ba ran da za ka tsaya har sai ka kai ƙarshen duniya, ƙarshen rayuwarka. Saboda haka wannan karatu da muka yi, ni abin da na ɗauka a nan, wannan karatu, Allah na tuba, karatu ne wanda bai da iyaka kuma ya isa izina gare mu. To bayan haka nan kuma akwai abubuwa da yawa na da suka bijiro muna wanda yake in ba mu muka yi maganin su ba, in muka ce za mu jira hukuma, kun gani hukuma dai ita ma kanta kamar tana gajiya wajen kula da mu. Sannan da fatara da yunwa da tsadan kaya da irin wahaloli da ake ɗora muna, duk ya saɓa da yanda muka taso da muna gani, mu samu ruwa kyauta, mu samu komi kyauta, mu samu dacen rayuwa a ƙauye ma ita kanta inganci gare ta, har a ƙauye ma ƙauyuka da yawa ba a cin fara da. Akwai abubuwa da ba a ci, akwai garuruwa da yawa ba a cin akuya. Duk saboda wani arziki da muke da shi da, amma yanzu saboda haka gwamnati ba za ta iya muna maganin abun ba. Amma kila in muka duba a cikin shari'a muka dawo da bin sunna diddigi, watakila mu riƙa samun sauƙi, amma sai mun bi shi tiryan-tiryan. Abin da ya faɗo mu a rai shine da aka ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, kafin a ce wal amilina alaiha. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, sai aka ce wal amilina alaiha. To tunda aka fara da fakir wanda bai da abincin gobe, da aka fara da masakin wanda bai da abincin shekara, kafin a ce amilina alaiha. To su amilina alaiha ina ce su ne gwamnati ko kuma wanda mu muka yadda su ne za su tara zakka, sannan a je sauran garimin da fi sabilillah da sauran guda nawa ne? Guda ba takwas ne ba duka? To biyu an yi su kafin amilina alaiha. Amma kuma yanzu sai mu bar fukara, mu bar masakin, sai amilina alaiha sai su ɗauka su yi ta yin sauran, amma ga bara ana ta yi ga wanda bai da abincin gobe da wanda bai da abincin shekara ga suna. Ina ce in ƙur'ani ya fara kawo fukara, to in mutum na da zakka, to sai zakkar shi ta ƙare a fukara ta yi saura kafin a je masakin. In an je masakin sai ta ƙare, sai masakin sun ƙare kafin a je amilina alaiha. To ya abin da yake? Domin yanzu abin da ke faruwa, ga fukara ga masakin, amma kuma sai mu ta tara zakka, sai a shiga sauran babin nan ba a yi waɗannan ba. Allahu alam. Me yasa aka kawo fukara da masakin kafin a shigo da gwamnati? Matsalan yanzu da mutum ya je kasuwa, almajirai za su yaɓe ka. Shin almajiran nan a hannun baƙo yake da ya zo zai sayi abu, ko a hannun mai kanti? Wane ne zai kau da su da zakka? Domin a nan duka Kafin gwamnati ta shigo ne. Ita gwamnati in ta tara ko kuma al'umman masallaci in aka haɗu aka yi constitution aka ce to ga zakka, ina jin za su fara ne da walgarimina da sauransu. Amma ba za a koma ga fukara ba, domin fukara su sun zo kafin me? Kafin amilina alaiha. To yanzu me yasa fukara ba su ƙare ba, masakin ba su ƙare ba, sai mu tsallake a yi ta yin na sama? Ina tsammanin da alama yadda dai muka shiga halinmu a yanzu, da waɗanda ba su da abinci har sun ɗauki makamai, waɗanda ba su da abinci har sun kaza, har sun kaza, har sun kaza, watakila a makalla su fuƙara da masakin an ba su a hannun waɗanda suka zagaye shi. Tunda zakkan nan da ƙarfi za a karɓa, mai karɓa da ƙarfi zai fara ne daga amili na alaiha. To kafin mai ƙarfi ya zo, in ta ƙare a fuƙara da masakin, shin za a ba mai arziki laifi ya ƙarasar da ita akan fuƙara wal masakin? Domin in ba su ƙare ba, to ai zakat ta ƙare kafin gwamnati ko kafin amili na alaiha su zo. To wataƙila inda za mu juya mu tabbatar da fuƙara sun ƙare kafin masakin sun ƙare, kafin mu fara tara ta mu yi wani abu, kila mu samu majiya ƙarfi su ci abinci na yau da na gobe, don kuma su tattaru su fara aiki akan sauran inda ake fitar da zakka. Allahu alam. Amma tambaya na shine, tunda waɗannan sun zo kafin amili na alaiha, to shin ba za mu bari sai sun ƙare ba kafin mu fara yin wasu manyan abubuwa? Don muna da yawanci za ku ga shugabanni da hukumomi su zo misali su ɗauki kasuwa, sai su tada masu ci su ce za su gina kasuwan nan. Su kuma masu kasuwannin nan da an saukar da su sun bar kasuwanci suna jira a gama gini, kafin a gama gini sun ƙara me? Sun ƙara rauni, sun ƙara zama fukara. Kafin a taddo su, wasu ne sababbi za su zo su shiga waɗannan kasuwanni. To amma mu kuma muna da wani abu da dole sai mun yi gyara a ciki. Idan aka ce za a ba faƙir abinci, ai wanda bai da abincin gobe ne. Ina ce in ka zo da zakkarka, in dai har ka ba wani yau, to gobe in ka gan shi a layi ya kamata a bashi, domin jiya ka bashi, domin bai da abincin gobe ne, shi yasa ya zama fakir. So da ka bashi gobe yau, ya kamata gobe ya nemi mai, ko dai ya shiga cikin masakin ko kuma ya yi gaba, amma dai ba za a sake a bashi ba. Saboda haka ya kamata a riƙa ɓatar da fukara ne. In ka zo aka baka yau, to gobe kada a ganka a nan, sai dai a ganka cikin masaki. Baɗi kuma in aka zo da zakka da za a ba masaki, to kada a ganka a baka bara, bana kuma a ganka. Ya kamata bana a ganka cikin kai ko masu mai, sai ka shiga cikin amili na alaiha da kuma masu ba sauran matafiya da waɗanda suka ci bashi da waɗanda da fi sabilillahi da sauransu. Wato ba ma yi ma kanmu wa'azi cewa yau in ni fakir ne aka bani yau, to gobe kada a ganni. Domin da an bani yau na ci abincin yau, to gobe ya kamata a ganni cikin fakir fukara. To haka muke. Gobe in ka taru kuma zaka ba fukara, kenan zakkarka in ka ce zaka ci gaba da ba wanda bai da abincin gobe, to zaka ci daga gaba mutanen da su ba su canza, su ɗin ne dai. Amma dole ne mu riƙa canzawa. Kenan sai an ɗauki hoto, sai an rubuta, sai an waye. Da an ganka baka da abincin gobe za a baka. Amma dai shi mai ba da zakkar Tunda ba a kai amilina alaiha ba, to kada ya kai gobe ya sake ba wanda ya ba jiya. Wanda ka ba jiya yanzu yau a ce ya riga ya zai ci da kanshi gobe, don jiya zakka ta tar da shi, amma yau kada ya bari, kada ya bari ta tar da shi. To haka muke? In kai masaki ne an baka bana, to baɗi kada ka bari wannan zakkar ta ne ta tadda kai, domin kar ku manta fa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin zakka. Saboda haka kai ma da ake ba kana ƙoƙari ne ka me ka fita daga cikin a baka, ka zama cikin waɗanda za su ba. Wato za ka fita daga faƙir ka faɗa miskin, daga miskin ka faɗa ina? Amilina alaiha, daga amilina alaiha ka faɗa ina? To da Allah tsakaninmu ɗin nan muna makamu wannan tsalle mu faɗa gaba. To in muna so mu taimaki shugabanninmu, in muna so mu taimaki malamanmu, in muna so mu taimaki wannan karatu da wannan makaranta, dole sai da ka faɗa na farko, gobe kada a ganka a ciki, baɗi kada a ganka a ciki, sannan baɗin baɗaɗa a ganka cikin amilina alaiha, can ta gaba kuma a ganka cikin mai, cikin masu ba saura da fi sabilillahi. Wato kada ka dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum ya kamata yau tafi, gobe tafi, domin wannan shine zai maganin talaucin da ke kai mu irin wancan haɗurra da kuma yake sa a bar karatun nan a koma wani abu daban. Karatun ma sai ya zama ko kana musu ba sa ji. Meanwhile ga wasu suna ta aiko mana da makamai, wasu suna ta aiko mana da ƙwayoyi, wasu suna ta aiko mana da abubuwa da za su ɗauke mana hankali. Yanzu mala yake ta maganan waya. Wayan nan ka kwana da ita, ka kwana da kullum kana tare, ka yi kasuwa da ita, banɗaki ma wasu sai sun shiga da ita. Amma duk da haka kuma an ce hayya alal sala, hayya alal fala, a masallaci liman na karatu kuma liman na sallah, still kana faman baka kashe ba, ko sai kayi kaza, ko sai kayi kaza. Kun gani muna buƙatan mu riƙa tashi muna tsallake fage daga inda muke, gobe kada a ganmu a wurin, jibi kada a ganmu a wurin, gata kada a ganmu a wurin. To in muka ci gaba da haka, to shine zaunar da irin makaranta haka lafiya. Kuma ina tabbatar muku, Allah na tuba, da wuya a Kaduna ko a garuruwan za a samu makaranta irin wannan da wani bai tashi yana bara ba, da wani bai tashi yana abin nan ba. Fa na zo sallah na ga waɗanda ba su samu raka'an farko ba kamar ni, ‘yan kaɗan ne. Wato babu inda ake wannan a cikin garin nan ko a cikin al'umma kamar wannan masallaci. Saboda haka malam, ina jinjina ma da wannan abu, ina jinjina ma ɗaliban wannan makaranta, kuma Allah ya sa sauran makarantu da sauran ɗalibai su ɗauki wannan darasi daga irin yadda na ga natsuwa a cikin ɗaliban wannan makaranta. Allah ya sa muna albarka gaba ɗaya. Allah ya sa albarka. Allah ya sa malam ya samu magada da za su sa shi ya huta, amma kuma aikin nan ya ci gaba. Sallallahu ala nabiyil karim. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله بكل شيء عليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشفنا وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله أحاط بكل شيء علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.